Rayuwa, ilimi tushen rayuwa ne. Hasken rayuwa.
Allah ya taimake ka. Da yawun shugaban makarantar Ɗaurawa da malamai, a bisa jagorancin hukumar ilimi reshen ƙaramar hukuma, aka wakilta ni da yanzu wannan fada mai alfarma don sanin dalilin da ya sa 'yan asalin garin nan ba sa zuwa makaranta, musamman 'ya'ya mata.
To madalla, sarkin fada.
Allah ya taimake ka.
Ka gaya ma tica manya-manyan dalilan da suka sa 'ya'yanmu ba sa zuwa makarantar boko.
Allah ya taimake ka, wannan gaskiya ne. Ya kamata tica ya sani. Tica uban karatu yana ɗaya daga dalilan da ya sa yara ba sa zuwa makaranta, saboda akwai nisa daga inda gwamnati ta gina makarantun nan daga garin nan. Bugu da ƙari kuma ga rashin kyan hanya a lokacin damuna. Daɗin daɗawa, shi fa wannan karatun boko baya ɗaya daga cikin abubuwan da za a tambayi mutum ranar gobe kiyama. Don haka ba ma matsawa yara wajen sai sun yi wannan karatu, saboda akwai sauran aikace-aikace da suke yi a lokacin tafiya makarantar bokon nan, kamar irin su aikin gida da na gona. Don haka tahiya can makaranta yana cinye musu lokaci.
Haka ne, ranka shi daɗe, ina ganin wannan ai ba zai faskara ba in aka duba amfanin karatun, musamman ga 'ya'ya mata. 'Ya'ya matan nan ana aurar da su da wuri, sannan kuma nan da nan rayuwarsu take taƙaita a guri guda, wanda in akwai ilimin za a samu amfani. In aka ba su dama suka yi karatun nan daga mataki na firamare zuwa sakandare, zai taimake su na zamantakewar aurensu, har su tallafi yaran da za su haifa nan gaba. Saboda nan gaba kaɗan abin zai kasance in babu ilimi rayuwa ba za ta gudana yadda ya kamata ba.
To, tisa uban karatun 'yan boko, kar baka ɗauka yaranmu jahilai ne domin suna zuwa makarantar Muhammadiyya.
Gaskiya ne, Liman.
Wannan gaskiya ne.
Ba haka nake nihi ba. Kowannensu yana da amfaninsa. Da ilimin duniyan ma za ka iya neman lahirarka. Na tabbata su ma yaran suna son zuwa makaranta. Maybe dalilin rashin ƙwarara musu gwiwa, musamman ga waccan yarinyar. Tana da ƙoƙari da hazaƙa a makaranta. Ke, me ya hana ki zo, me ke wani dalili ke sa ba kya zuwa makaranta?
Abin da ya sa bani zuwa makaranta, idan na zo zan tai makaranta na sanyo kayan makaranta, sai a riƙa ce man 'yan boko, 'yan makarantar bokoko, ba karatu ba sallah sai yawan zagin malam, har ana yi min taɓi ana bi na da kallo. Shi yasa.
To ki kwantar da hankalinki, nan gaba kaɗan za a samar da ofis a wannan ƙaramar hukuma wadda za ta kula da wannan ƙorafe-ƙorafe na cin zarafinku da ake yi, ko karyar da gwiwar ɗalibai masu himma zuwa makaranta a kowace karkara.
Sarkin fada.
Allah ya taimake ka.
Ka gaya ma tica akwai wasu al'amura da za mu gabatar a fadan nan, ba nashi kaɗai muke jira ba.
To, tica.
Allah ya taimake ka, na gane. Allah ya ƙara ma martaba lafiya.
Hasken rayuwa, shi ilimi tushen rayuwa ne. Da akwai damuwa in ba ilimi ba rayuwa.
Kai! Wato ka ga damanar bana? Wato ina ga damanar nan ta bana dai. Wato za a yi malka-malka, ba irin ba damanar bara ba. Wato in hidima damanar bara. Ka ga waccan gonar ta tahon ƙwarmi? Ne ta faman yin ƙuhurtu, ne ta faman ƙuhurtu. Amma alhamdulillah, amma irin ruwan nan da ake zundumawa bana, in Allah so ya yarda, damana za ta yi kyau.
Gaskiya ne, muna dai tsammanin haka. Duk da dai taki yana nema ya gagari talaka bawan Allah. Saboda masifar tsadar da yi, kuɗin da zaka sa ka sai buhu 5 a da yanzu su ne kuɗin buhu 1.
A'a, ai na ɗan samu labari ran nan wajen mai unguwa ba, shi ke hiɗi man da kanshi. Yake cewa gwamnati za ta kawo tallafin taki don a yi noman gyaɗa. Ita kuma gyaɗan nan, ka gane ko? Wato sai mu noma yadda kar mu noma mai zane.
Eh, ka san mai zane tafi abin da tafi mai.
Tafi cika ma buhu.
Yawwa.
Wannan haɗi ne kawai domin an daɗe ana ruwa ƙasa tana shanyewa. Kuma idan ka kula, kaga yawancin su waɗanda ake bawa 'yan siyasa ne da 'yan boko, ba haɗinsu da gona. Wato saboda mu ba ma iya yin karatu da rubutu, shi ya sanya idan tallafin ya zo sai a karkata da su.
Wato in hiɗi ma ka gane ko? Alƙawalin Allah, duk abin da zamani ya zo da shi haka za a tafi da shi, ba da za a yi.
An daɗe ana faɗin haka, amma an daɗe ana ruwa ƙasa tana tsotsewa ko.
Baba, ina wunin ku?
Lahiya lau.
An wuni lafiya.
Lahiya kalau. Alhamdulillah.
Ina su gwaggon taki?
Suna gida, alhamdulillah.
Za a ta yi makarantar boko kon? To, a dawo lahiya.
A da lahiya. Wai ko ya zancen auren yarinyar nan da ɗan wajen ka Iro?
Iroro?
Eh.
To, tana nan da tana ƙasa tana dawo. Saboda shi gyatumin nata, ka san ƙashin mundiri yake da shi. Mutum ne mai taurin kan tsiya. Wai ya dage sai ta yi karatun boko kuɗin nan.
Yan sabida Allah, kamar yarinyar nan a ce ba za a yi mata aure ba har yanzu? Ga baki ɗaya fa sa'anninta daga mai 'ya'ya biyu sai mai 'ya'ya uku sai mai 'ya'ya huɗu, kai har mai 'ya'ya biyar da akwai a sa'anninta.
Kai ma da ka faɗa. Allah, ka dubi dai Tumba, ‘'ya'yanta nawa? Ciman dai ‘'ya'yanta nawa? Amma a ce yarinya gododo kamar wannan a ce har yanzu ba a yi mata aure ba, me ake so da ita?
Ko da yake fa ni gani nake laifinka ne. A bar Ira har zuwa wannan lokacin bai aure ba?
To kaga wani irin ta matsala ta zuwan bako, ko ba gaskiya ba? Dukkanin mu ɗayan mu da mu kanmu babu wanda yake zuwa makarantar boko kuɗin nan. Ya zo yana so ya juya mu akala ta zaman garin nan namu. Shi kuma sannan Iroro gashi taurin kan tsiya. Ya dage sai ita, sai kace ita ce autan mata. Ina amfanin wannan abu, ina amfanin wannan.
To amma mutumin nan ba ko so yake ka mana wani baƙon al'amari a garin nan namu ba kuwa?
Matsalar zuwan baƙo kenan. Ya kawo maka sabon, ya zo ya juya maka akalan. Akalan inda kuka fa, yadda kuka fa saba rayuwarku, ya zo ya juya muku.
Wai ke Jummai, ba za ki daina zuwa gona ba yanda cikin naki ya tsufa haka?
Kai ya Laure, ni kaina ba a san raina nake zuwa gona ba. Da a ce a san raina ne in kwanta a gida in hutawa raina. Amma ba yanda zan yi, dole sai na zo, biyayya aure nake yi.
Dama zuwa gona yana daga cikin biyayya aure ne da zaki ce biyayya aure yasa kike zuwa gona?
Ba sharaɗi ba ne ba. Kawai biyayya nake masa saboda kin ga shi ke takura min ya ce min dole sai na zo gonan nan. Da tun raina baya so, ni ma kuma bana so. Amma yanzu gashi abin ya zame min jiki, na riga ma da na saba.
To Allah shi kyauta, Allah kyauta.
Ya Allah. Ko za ki ɗan rage min wasu kayan?
A ni ma kayan na can na haɗa da
Jummai. Sannu. An hito? A'a Jummai. Kun hito?
Tafiya za a yi?
Wallahi. Kun ga 'yan makarantar bokoko, bokoko a wuta, 'yan makarantar bokoko ba karatu ba sallah sai yawan zagin malam.
Me haka? Da Allah ki bari, ban su.
Iska dai na wahalar da mai kayan kara.
A'a, tunda ta ce miki ba ta so ki bari mana dan Allah. Ku daina irin haka. Ki daina mata wasa tunda ta ce miki ba ta so ko?
Dan Allah ki daina, ba na so, kin ji ko?
Hasken rayuwa shi ilimi tushen rayuwa ne.
Ba ki da kirki wallahi.
To ai ba ni na hidi ba, duk kawai nan babu wanda bai san wannan ana faɗin wannan waƙar ba.
To ko ki taya ni da ciyawa.
A'a, ni ma aiki na can na tara zuwa zan yi ɗauka.
Ni bari in ɗiba in kai gida.
Hasken rayuwa ilimi tushen rayuwa ne. Hasken rayuwa ilimi tushen rayuwa. Hasken rayuwa shi ilimi tushen rayuwa ne. Da akwai damuwa in ba ilimi ba rayuwa. Da akwai matsala in ba ilimi ba karuwa.
Wala.
Zan ka zama ka.
Habibalo, ina fa lahiya?
Me ya faru?
Wallahi Habibalo, zancen auren yaron nan shi kaɗai ne yake damuna. Allah. A ce kullum sai faman jeren gya ake ta a wuri guda.
Yo ni ko na gode Allah da daga bakin ka wannan magana ta hito ba daga baki na ta fito ba. Gara da Allah ya sa kai ka hidi ba ni ba. Dan ni na hidi ta zahi za ta yi. Saboda ni dama ba wanga dalili ba. A ce wai yarinya ga wai sai ya jira ta ta gama karatun boko sannan za a auren su. Duk karkarar nan inda ka shiga batun gidansa akai. To kaga kar ma a zo a auren nan a zo a samu matsala tun da baki yawa, ka san shi baki shege ne.
Shi ma yaron zamani ne Habibalo da taurin kan tsiya. Yaron nan nace kaga dai akwai dangi na. Duk ƙasar mu ɗin nan inda babu inda zai je nemi ya a hana shi cikin dangi na. Kai ma dangin kin iya tafi can Sokoto ko Zamfara ba yana samowa ba?
Yawwa, da dai hakan ma yayi. Duk 'yan matan nan da suke ta zagagari a cikin gari ga suna babu mashinshini. Kawai ciki ya je ya zaɓi wata ya canja ko?
To amma wata daban. Ni na sai da zan bullo malamarin.
To.
Shi Iron hanzu bai dawo ba?
Ya ce man ya kai gona, to ban sani ba dai ko da kaɗan kuma ya wuce.
Kai, Iro.
Na'am baba.
Iro nan.
Baba, lahiya dai ko?
Lahiya lau. Iro. Magana aurenku da yarinyar nan Sahura za a yi juyin 'yan masau.
Kaga kawai wannan abu ya ishe mu. Kawai ka hiddo wata kawai maganar nan ta wuce. Ehe.
Shikenan inna, insha Allah zan hiddo wata.
Wallahi hakkin bani tsoro. Lahiya Sahura?
Gwaggo, kullum addu'a ki ƙara tasiri take a kaina.
To ba dole in miki addu'a ba. Ai yanzu an daina kiwon dabba, kiwon mutum ake yi. Dole a rinka miki addu'a saboda kariya daga sharrin masu sharri.
Gwaggo, an mana jarabawa gwaji kuma ni ce na ta ɗaya a ajinmu. Ni ne aka zaɓe mu mu je asibitin Birni Practical domin mu koyi yadda likitoci suke gudanar da aikinsu.
Hai, alhamdulillahi. Maholkinki na son zama likita ya kusa tabbatuwa. Kai Allah mun gode maka. Alhamdulillahi.
Da wani hanzari ba gudu ba gwaggo.
Ina jin ki Sahura, wani hanzari ne kuma wannan?
Shine aka ce dukkanmu sai mun biya kuɗin da za mu sau riga da abincin da za mu ci da kuma na kuɗin mota wanda za mu je birnin.
To kuma a nan fa gizo yake sakar. Ba lalle babanki yadda ba. Inda tunda ta kai zancen kuɗi bai zama dole ya aminta ba.
Gwaggo, dan Allah ki taimaka mani domin cikar burina. Jin daɗin ku ne a ce yau ga ɗiyarku ta zama likita. Kin ga na fita zakka kenan a ƙauyen nan.
Wannan gaskiya ne Sahura. Sahura, kar ki damu. Idan ma bai yadda ya baki kuɗin nan ba, ni ko in zannuwa na ne na siyar in baki kuɗin nan. In ma bai yiwu ba, sai in sai da wannan bishiyar ta mangwaro, sai a sauke ta saboda ki cika burinki. Ni ma shine farin ciki na.
Oh gwaggo, na gode.
Ba komai. Ki zo ki shiga ɗaki, bari shiga madahin ka miki abincinki.
To shikenan.
Ilimi yakan sa mutum ya guje wa.
Yanzu a taƙaice magana kada Sahura ta watse kenan.
Daura babu yanda zan yi ne, ba zan iya bijirewa maganan iyayena ba.
To ita Sahurar ta san da hakan?
Bata sani ba, ban san da wace huska zan tunkare ta da wannan batun ba. Kin san ina jin kunyarta, saboda haka ba zan iya tunkara ta gaba da gaba na gaya mata wannan batun ba.
To yanzu ya za ka yi kenan?
Wannan dalilin ne yasa na zo gurinki, domin babanmu ya ce muddin ba za ta haƙura da wannan karatun bokon ba, to ni ma ba zan jira ta ba, sai dai na huddo wata na aura.
To yanzu idan aka warware aurenka da Sahura, wace ce za ka aura?
Ban da wani zaɓi Laure, sanin kanki ne babu wacce nake so fiye da ita a wannan garin namu. Amma dai na ji innata tana haɗin cewa za ta hiddo min wata na aura a cikin danginsu.
Ai ina tunanin gida bai ƙoshi ba, ba a ɗauka a kai wa dawa ba.
Ban fahimce ki ba, me kike nufi?
Ina nihin idan hagu ta ƙiya ai sai a koma dama. Don wata kusan ai bata fi wata ba. Idan maganar kyawun 'yan mata ake yi a garin nan, dama Sahura ce ta ɗaya sai kuma ni.
Kin kuma sani a cikin duhu, ki hito hili ki min bayani dan Allah.
Shikenan dai, ma yi magana daga baya.
To, nagode.
Hasken rayuwa, ilimi tushen rayuwa ne. Hasken rayuwa, ilimi tushen rayuwa. Hasken rayuwa shi ilimi tushen rayuwa ne. Da akwai damuwa in ba ilimi ba rayuwa. Da akwai matsala in ba ilimi ba karuwa. Da akwai firgici in ba ilimi babu samuwa. Kar da mi ganganci mu ba 'ya'yanmu ilimi, shi zai isa mu zama masu ladabi har da biyayya.
To kai Malam Sa'idu, har yanzu sai wani kwana-kwana ka fito mana kana kai biri-biri mutum-mutum, ka fito mana mutum sak ka gaya me ke tafa da kai.
Ina ga dai an taya man a shari'a za ka yi ko Malam Lawai. To na zo akan magana auren yarka ne da ɗana. Cikin biyu ka zaɓi ɗaya. Na farko dai, ko dai ta ban makarantar boko ko ɗin nan a je a yi aure, ko kuma a'a wannan je ka ka dawo ɗin ni kan na gaji da shi, abin ya ishe ni haka nan.
To, Malam Sa'idu, magana aure dai Allah ke yin ta.
Na fi ka sanin haka.
Ba kai ke yi ba, ba ni ke yi ba. Idan ɗanka na bisa ga son yarinyan nan, to ba damuwa ba ce ba, tana makarantar ta ai masa aure, Allah shi in ya so sai ta riƙa zuwa makarantar ta tana ɗakin mijinta. Mene ne a ciki?
Malawai. La haula wala quwwata illa billahi aliyul azim. Eh lalle tambada ta kai tambada. Wala malawai.
Wurinka, wurinka.
Yanzu kai in banda lalacewar zamani, a'a shikenan a zo ɗana ya auri ya kullum ta yi makarantar bokoko bokoko a wuta. Allah sauƙi, Allah sauƙi, Allah sauƙi.
Ina Malam Sa'idu? Ina ga ba a je ko ina ba, nan cikin garin, nan cikin garin.
Gani
Na ga mace yarinyar mace da ciki da goyo kuma a gona tana noma.
ina jin kallon. A shikenan an zo wurin. Dama can so kake ka ci mutunci na, ka ci mutuncin sana'a mu. Ai an ce gadon gida alala garago. Kowa ba gida, gida ya bashi. Ko a shikenan noma dan mace ta je ta ba gadon gidansu bace, to kake a zauna da yunwa.
To daɗa, ni dai yanzu wannan ba mu ganta da jijiyoyi, shawara ce ka ta yi idan wannan abu na yiwuwa a yi, in bai yiwuwa gari da yawa ya maye ba cin kan shi. Saboda haka na baka wannan zaɓi, ni dai ɗiyata in Allah da karatu sai ta ida.
Na hika sanin haka, na hika sanin haka, ai ga 'ya'yan dangi nan ko?
To,
Eh yaka kuma ba zai da wannan ba. Kuma ni na hi karhin ɗana, Allah na hi karhin shi.
a ta ba shi ɗaya dangin mana, ba ya ga ɗaya dangin ba zo ta makwabtan.
Na hi karhin shi.
A'a, ishi hanzu akwai al'ummar nan masu nauyin kai. Mutum kamar za ka yi tunani amma dai abin kai Allah dai ya sauke. Ya kai maganar noma kai da ka gaji ɗinkin laya. Yo himma aka yi noman ma.
Hasken rayuwa, ilimi tushen rayuwa ne. Hasken rayuwa, ilimi tushen rayuwa. Hasken rayuwa shi ilimi tushen rayuwa ne. Da akwai damuwa in ba ilimi ba rayuwa. Da akwai matsala in ba ilimi ba karuwa.
Wannan wani irin shashancin banza shashancin wofi ne. Eh? Lusara banza lusara wohi. Tun yaushe kika sa kafa kika hita daga cikin gidan nan eh? Daga ki je gonai, ki je gona ki dan yo ciyawa wannan ƴar balbaɗaɗɗen ciyawa wanda ko ɗan ƙaramin yaro sai ya je ɗebo ta. Za ki je ki zanna cikin gona awa da awanni.
Haba dan Allah, haba dan Allah. Ni wallahi na ɗauka farin ciki za ka yi da ka ga na dawo lafiya. Ban yi tunanin zan iya dawowa gidan nan ba. Ka san yadda jikina yake mun kuwa? Ko ina a jikina fa yayi min nauyi wallahi.
To ni ina ruwana? Ina ruwana? Wannan bata shahe ni ba. Da kike hidi mana wani jikin ki ya nauyi, ni ina ruwana? Kin ga ni da kika ganna na zanna ina shan abar nan yanzu yunwa nake ji. Dan haka maza ki hanzarta ki je ki ɗora mana girki ki dafa mana abinci. Magana nake da ke fa.
Ni na ɗauka mun da ma za ka yi
So kuwa kawai. Lusara. Lahiya!
Malam, ranan wanka ba a ɓoyen cibi. Ka hito ka gaya ma yarinyar nan gaskiya.
To, ya nemi cewa ki daina karatunku a aure, ko kuma shi in za ki karatunki ya janye magana auren shi.
To baban, me ka ce mashi?
Ba abin da na ce mashi, na zo mu yanke shawara tsakaninmu da ku yanzu. Amma da za ku bi tawa, da za ku haƙura da karatun nan, ki aurenki ya fi maki, ni ma ya fi mana kwanciyar hankali. Abin da kika samu, Allah ya amfana, Allah ya mashi albarka.
Malam, tsawon shekarun da muka yi akan ɗawainiyar yarinyar nan bai kamata ya tashi a banza ba. Ka zauna kai tunani.
Ba ki ganewa ne. Surutun da ake mana a garin nan ya ishe ni, ya addabe ni, ya sha mana kai. Gwara ta auren kowa ma ya huta, ni ma in huta.
Baba, dan Allah ku taimaka mana in gama karatu tun da saura shekara guda in ida.
Sahura, na fi kowa alfahari da karatunki da ke fice a garin nan. Amma tun da gada al'amari ya zama, ki yi haƙuri da karatun nan shi fi alkhairi a gare mu. Domin kuwa darajar auren ta fi ta karatun a addinance da al'adance.
Haka ne baba, amma shi ma ilimin ɗaya ne daga cikin jigo na rayuwa, kuma na san kun ni sanin hakan. Idan kuka yi mana addu'a, na san alkhairi sai ya biyo bayan ci gaba da karatu. Kada duk abin da kuka kashe a kaina ya zama ya tafi a banza. Ina ji a raina da ni da ku za mu ci moriyar wannan karatun da nake yi har da mutanen ƙauyen nan. Ina roƙo da ku taya ni da addu'a idan yanzu na rasa Iro a matsayin mijina. To ina buƙatar ku taya ni da addu'a Allah ya canza mana da wanda ya fi shi alkhairi.
Malam, ka dubi maganan yarinyar nan. A matsayinmu na iyayenta, mu da za mu sayi mata mutunci. Kar mu biye wa mutane da abin da za su ce mu salwantar da rayuwar yarinyar mu. A bata ta yi karatun ta, a haƙura da wannan zancen.
Hasken rayuwa.
Sannunku.
Lafiya Laure?
An aiko ni daga gidan Jummai, tana can tana naƙuda, aka ce in shigo makwabta in faɗa ko da akwai ɗaukin da za ku iya kai mata. Tana can har suma take yi, aka ce in zo in faɗa makwabta ko akwai taimakon da za ku iya yi mata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Baba, cikin abin da aka koya mana a makaranta da kwai karɓa haihuwa. Bari in je ko da kwai abin da zan iya.
To tashi ki je, tashi ki je. Allah ya miki albarka, tashi.
Ke kuma ki je, ina zuwa ne.
Alhamdulillah. To kaga irin ta ko?
Eh, okay. Gaskiya bana kusa ne, na ɗan yi tafiya, amma da zarar na dawo insha Allah sai mu magana. Ba matsala insha Allah.
Kaga irin ta ko malam?
To ai abun ne gaba kura baya sayaki. Nunan cikin fita cikin gari ta sha mu kai. Nan kuma kai inna lillahi wa inna ilaihi.
Malam, ɗauki Audu zaka toshe kunnanka. Mu zauna lafiya shine kawai magana guda.
A'a dakta, ina wuni?
Sahura lafiya lau.
An wuni lafiya.
Karamar likita.
Ya gida, ya kuke? Ya aiki?
Mun gode Allah. Alhamdulillah.
Mata aka ka gano gidanmu?
Ai ba wahala. Kin san an ce matambayi baya bata.
Eh. Eh.
Na zo ina kwatanta ki ina tambaye ki sai suka ce min ko yar boko.
Eh, haka suke ce mana wallahi, Allah sarki. Ya hanya.
Ba komai. Insha Allah da sannu mafarkin ki zai cika, zaki zama babban likita.
To Allah ya tabbatar mana.
Insha Allah daga tsokana wata ran zaki zama abu alfahari a garin nan.
To Allah ya taimaka kuma Allah ya nuna mana.
To amin ya Allah. Na kama kina sauri.
Wallahi ƙawar ce tana can tana naƙuda za ta haihu ne muke so mu je mu taimaka mata da abin da ba a rasa ba.
A'a to ai wannan faɗuwa ta zo daidai da zama.
Eh.
Mu je in kai ki.
Allah sarki, gidan ayi ba nisa, yana nan baya ne, da na zagaya zan shiga cikin gidan.
To akwai first aid box ina a baya, bari na baki sai ki je ki fara taimakon ta.
Ok, to lafiya lau.
Idan akwai abin da ake da buƙata ta sai na zuwa.
Hasken rayuwa, ilimi tushen rayuwa ne. Hasken rayuwa, ilimi tushen rayuwa Kyan rayuwa shi ilimi tushen rayuwa ne. Da akwai damuwa in ba ilimi ba rayuwa. Da akwai matsala in ba ilimi ba karuwa. Da akwai firgici in ba ilimi babu samuwa.
Wayyo Allah!
Allah ya sauke ki lafiya matata.
Wayyo Allah!
Allah ya sauke ki lafiya matata.
Wayyo!
Gogo, gogo ake ciki ta haihu.
Haba wace haihuwa? Haba Dauda, wace irin haihuwa? Haihuwa ta yi tsaye ƙiƙiƙaƙa. Sai ɗa ya taho kamar zai fito sai ya koma ya zaune cikin ciki. Ni dai iya bakin ƙoƙari na ba wanda ban yi ba. Akan yarinyar nan in ga ta haihu amma abu ya gagara ya buwaya.
Gogo ungozoma, yanzu ya za a yi?
To ya fa za a yi? Ni dai duk 'yan dabaru na da kuma magunguna da na sani ba wadda ban bata ba jike-jike. Amma yarinyar nan ta kasa haihuwa da kanta. Ka ganta ita a wahalce ni a jigace. Haka ake ta fama.
Haba gogo, ya zaki mana haka? Gogo, sanda kika shigo cikin gidan nan mun yi da ke zan baki jika 6. Bayan jika 6 nan gogo na ɗauko jika 2 na ƙara baki da kika ce za a siyo sake-saken nan da za a jijjiga a bata gogo. Kada ki ma haka gogo.
Sai da Allah ka rufe min baki kana ta haya gaga hayan jaka jaka. Kuɗin da na kashe sun fi jikka 10. Sun fi jikka 10 waɗanda na kashe na har haɗo kayayyakin haihuwa da dauri wanda bayan ta haihu za a yi amfani da shi. Isi ma'uli ma'uli kuwa da na ja a kan yarinyar nan ta haihu lafiya ya kai su 100.
Gogo ba zan yarda ba. Kin riga kin san cewa mata na baki ɗaya a wurin haihuwa suke mutuwa gogo.
Kai ta Allah ka rufe min baki. Ni nake kashe su? Na ce maka ni nake kashe su? Ni na iya yi na iya abin da zan yi kenan. Yarinya ce kullum cikin wahala tun da ta ɗauki cikin nan yana jariri. Kake gallaza mata azaba. Ka tura ta gona, ta yo icce, ta yo kara, ta ɗebo karmami, ta yo ciyawa. Yanzu haka wannan ciyawa in an gata nan sabuwar ɗiba ce.
Na ji gogo, ni dai abin da nake so ki taimaka min.
Yarinya ta kwaso ta taho gida ta zo ta yi daka ta yi tankaɗe ta ka ɗora mata sanwa ka ba ta kashi ka kila
Salamu alaikum.
Amu alaikum salam.
mata wanki sai ta yi. Ai abin da ya jaza mata wannan abin kenan.
Haƙuri zaki gogo.
Ina wuni? Ina wuni?
Lafiya lau.
Jummai aka gaya min tana nan tana gwada, shi yasa na zo in taimaka mata.
Jummai tana ta fama da naƙuda tun jiya ake abu ɗaya in gaya miki har yanzu yarinyar nan dai bata sauka ba.
Allah sarki, to bari in shiga in gani.
Eh, to dama zuwa kika ki taimaka mata? Amma ko wannan yarinya fitsararriya bokon kuma haka yake?
Ki yi ƙoƙari ta haihu, ki yi ƙoƙari ta haihu.
Bari ka gani. Idan ka ji matarka ta mutu, wannan yarinya ita ta kashe.
Ba za ta mutu ba gogo, ba za ta mutu ba. Sahura ki yi ƙoƙari ta haihu. Kina da jika 2. Jika 2 zan baki. Alhamdulillah. Ta haihu.
Mun gode maka Allah. Allah mun gode maka.
Gogo gozo.
Oh Allah buwaye.
Ta haihu.
Ta haihu a fujajen kai Jummai ta sha wahala.
Ta sauka lahiya.
Lafiya.
To bari in shiga, bari.
A'a a'a ba haka ake yi ba Dauda, ba a haka. Ka bari a kimtsa ta tukuna, a kimtsa jariri, a wanke sai ka shiga sai ka ganta sai ka kuma abin da Allah ya baka.
Na gagara.
Dauda, muna buƙatar ruwan zafi da Allah a kawo mana mu gyara mata jikinta, idan ya so daga baya sai ka shigo ka ganta.
To shikenan.
Na san iya tashi.
Shikenan Sahura, yanzu zan kawo. Yanzu zan kawo.
Lafiya lau.
Eh.
Tilbabba annamimiya.
Gogo. Gogo. Bari in yi sauri in je in hanzarta in kawo.
A'a to i sauri mana.
Yawwa eh bari.
Ka haɗo da sabulun salo, ka san ya fi wanke da rudar jikin jariri.
An gama, an gama. Sahura! Jika 3 zan baki. Alhamdulillah. Barka dai.
Barka dai.
Yawa. Barka dai sandai.
To madalla.
Yawa.
Dakta, mun gode, mun gode, Allah ya saka da.
Kai tashi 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 da Allah. An haihu dai lafiya ko?
Lafiya lau ta sauka wallahi.
Alhamdulillah. Wannan ba karaman nasara bace a gare ki. Kin ga gashi practical ɗinki na farko kuma an yi nasara. Gashi kin ceci rai. Alhamdulillah. Da alama dai wannan shine mijin ita mai haihuwar ko? Ai na gani alama. Gashi nan baki har kunne. To ki gode wa Allah. Wannan nasarar mu ce ga baki ɗaya. Kuma insha Allah wannan zai ƙara miki kima kuma zai ƙara daraja kuma zai sanya ragowar ɗiyan da suke garin nan su yadda su ci gaba da karatu.
Allah ya saka.
Kai amma na ji daɗi. Na ji daɗi sosai sosai.
Alhamdulillah.
Salamu alaikum.
Ina wuni?
A lafiya lau, ba gajiya.
Ina gajiya? Masha Allah.
Sannu, sannu da sannu yan nan.
Yawa yawa.
Yawwa, sannu gwaggo.
Ai, masha Allah, wannan ya Allah ki miki albarka. Allah ki miki albarka. Kai ma Allah ya maka albarka.
Amin.
Ka wannan abu na ji daɗin sa. Yanzu ka duba ka ga wannan yarinya. Kamar jiya fa aka haifi yarinyar nan kuri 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 kuri. Ka ga daɗin ilimi. Ta je ta yo karatu, yanzu gashi ta zo ta ceci yarinya ƙawar su ce dama.
Gaskiya ne.
Ta haihu lafiya. Kuma abin da ta haifa lafiya ta gyaggyara su.
Yau gwaggo, dama ina son na gaya miki wannan shi ne malamin mu wanda yake koya mana karatu a can birni ba.
Oh, Allahu akbar kabira, sannu ɗan nan kaji, sannu an fa gode fa, an fa gode fa.
Ina kuma
Allah ya muku albarka, Allah sa a gama lafiya.
Amin. Amin.
Wannan fa shine daɗin ilimi. Yanzu da ba don wannan yarinya ba, abu mu san yadda Jummai za ta ƙare ba.
Sosai.
To madalla. Shin ɗan nan an ce ai gemu baya hana ilimi ko?
Gaskiya ne.
To yanzu kamar ni tsoho tsoho ina iya zuwa nema a koya mun.
You are welcome. Ƙofa buɗe take.
Alhamdulillah, shekara aru aru nake karɓar haihuwa a garin nan. Sai abin da ya zo daga baya ko saki na ne ake ta samun matsala, yanzu gashi ƴar ɗiya ƙarama ta koyo abin. Zan zo, in na zo za ku ka ɗauke ni?
Gaskiya. Insha Allah.
Hasken rayuwa, ilimi tushen rayuwa. Hasken rayuwa shi ilimi tushen rayuwa ne. Da akwai damuwa in ba ilimi ba rayuwa.
Hakika likita, zuwanka alheri ne gare mu, ba dan da ka zo ba, kuma ita wannan Sahura Allah ya taimaka tana karatu irin wannan naku, da yanzu maganar zana'idar Jummai ake.
Allah ya taimake ka. Are da mutuwa dukkaninsu a hannun Allah suke. Mu aikinmu na likitoci shine mu ba da taimakon gaggawa. Kamar yadda ta faru ga ita wannan mai juna biyu. Kuma Allah cikin ikonsa gashi Allah ya sake ta lahiya.
Ai ni abun ne yayi matuƙar bani mamaki. Kamar wasu masu saddabaru. Jummai ta ɗau tsawon lokaci tana naƙuda. Ungozoma ta kasa komai. Amma Sahura tana zuwa minti 30 ba a yi ba. Kawai sai na ji kukan jariri a cikin ɗaki.
Wannan ai ba wani abu ba ne a cikin harka ta karatu. Allurai ne aka bata sai kuma ruwan naƙuda da aka sanya mata. Kuma gashi Allah ya sa an yi nasara cikin sauƙi, gashi Allah ya sake ta lahiya. Shi sa kullum muke kira da a dinga ƙoƙari ana samu ana kai masu wato juna biyu asibiti ana duba su domin a san yaya zaman ciki yake. Saboda irin wannan yake jawo illolin da zaka ga an zo an rasa ita mai jego ko kuma ma a rasa su gaba ɗaya da abin da yake cikinta.
Gaskiya ne, ai mu yanzu a garin nan ba mu da asibiti. Rashin asibitin nan shi yasa ba mu barin matan mu su je asibiti, wani namiji ya duba ta can. Domin ko babu mai yarda ya kai matarsa wajen maza su duba ta.
Shi ya sanya yana da kyau a dinga sa mata makaranta, aƙalla dai su samu ilimi na koda sakandare ne domin su magance matsalolin.
Wannan gaskiya ne.
Kamar dai yadda Sahura ta taimaka a yayin wannan haihuwa.
Tabbas wannan ya zama izina a gare mu. Jama'a kun gani. Kuma ni a matsayina na mai garin garin nan zan sa a yi shela a kan sa 'ya'ya mata makaranta duka faɗin garin nan. Wadda kuma duk ta fara karatun ta daina zuwa makarantai za ta ci gaba da zuwa, za a maida ta. Wanda kuma duk ya tsallake wannan dokai to lalle kam zai haɗu da hushin mai gari. Domin yanzu kun ga abin misali a gabanmu, yarinyar nan Sahura gata karatun nan ta ma nisa ya ba, amma ta iya ce ta rai. To balle a ce har ta kai ga zama babban likita, kai ai mu da alhamdulillah. Kai kuma dokta, ya zama wajibi gare ni in maka sakayya da abin da duk kake so a garin nan. Ko me kake so ka faɗe shi, matsayina na mai gari to zan baka shi.
To Allah ya taimake ka, idan dai ba za a ce na yi zari ba ko kuma babu wani tsaye inda hali, ni dai tukuicin da za a yi mani shine a bani auren Sahura.
Baka isa ba. Ni ne zan auri Sahura. Domin ni aka bawa ita a garin nan, kuma kowa shida ne a garin nan ya san an sa mana ranar aure na.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa. Shaidar me? Shaidar ce an warware auren ku? Ai ba ka ba Sahura abada. Nan baban ka ya zo har gida ya ci mutunci na ya wulaƙanta ni. Wai in ba za a aure in ba za ta bar makaranta ba sai dai a fasa auren. To an fasa, ba za a yi ba. Daga baya ma ya dawo kuma gidan bai daddara ba kuma ya karɓa kuɗin duk da ya kawo da kayan nagar ina son. Wannan wata irin karanta ce. Don haka Babu aure tsakaninku da ɗiyata. Dan so kuke ta daina karatu, ni kuma karatu yanzu ta fara. Ko duk abin da na mallaka duniya zai ƙare sai ta cimma burinta insha Allah.
A saurara, a saurara. A matsayina na mai gari a garin nan, ina da iko da kowace ɗiya da ke garin nan in aurar da ita a duk inda ya dace. Don haka yanzu gaban kowa zan ba Sahura zaɓi, ta zaɓi wanda take so, wanda za su yi rayuwa ta ibada Allah tare.
Allah taimake ka. Ni a matsayina na mahaifin Sahura, na zaɓa mata wannan likitan domin ya aure ta, domin zuwan shi ya zama alkhairi a garin nan.
Ilimi tushen rayuwa, hasken rayuwa, shi ilimi tushen rayuwa ne. Da akwai damuwa.
Allah mun gode maka. Ashe dai tsufa baya hana neman ilimi.
Lallai kam. Ai Allah shine abin godiya.
To ani yanzu na ɗauri ɗamara. Insha Allahu karatu yanzu na sa kafa a kan shi. Babu dare ba rana.
Kina dai gani da ɗanyen jego na ban zauna a gida ba. Na ɗauko ƙafa na taho yawon neman ilimi. Dan ni ban gaya miki ba za a bar ni a baya ba.
Gaskiyarki.
A to.
Ni ko dai alhamdulillah. Ga nan muna ta zuwa a koda yaushe.
To kun ga dai yanzu mu tafi, ga dare yayi mana.
To ai sai mu.
Ilimi yakan sa mutum ya guje wa rayuwar zalunci, kuma ilimi yakan sa mutum ya guje wa rayuwar makirci. Hasken rayuwa ilimi hasken rayuwa.
Ah, ni fa ban gane me ke faruwa ba.
Baba, da yake dama gwamnati za ta ɗauki nauyin karatun ɗalibai zuwa makarantar gaba da sakandare waɗanda suka yi ƙwazo kenan, ma'ana za a biya musu scholarship. Kuma wannan sabon tsari ne da gwamnati ta fito da shi, kuma ita Sahura tana daga cikin waɗanda suka yi na ɗaiɗai a ajinsu, da haka ita ma aka biya mata, za ta je insha Allah. Kuma kamar yadda na ce ta faɗa, sabon asibitin da za a gyara na garin nan, ita Sahura tare da ni za mu yi aiki a wannan gari insha Allah, tare da ƙwararrun likitocin da suka samu horo a wannan lokaci insha Allah.
To alhamdulillah, in dai wannan ai abin alfahari ne. To alhamdulillah, to muna iya gaggawa isa insha Allah.
Hasken rayuwa ilimi tushen rayuwa ne. Hasken rayuwa ilimi tushen rayuwa.
Assalamu alaikum.
Ba dai har fita za ka yi ba.
Insha Allah. Na gaji tun da na dawo ƙasar nan bani da mota. Tuburbuɗuwa nake, dan haka ni yanzu zabura zan yi tafi siyan mota kai tsaye. Assalamu alaikum.
Oh, okay. To Allah ya tsare.
Ga Alhaji. Na gano bakin zara. Duba nan.
Mota.ng?
Ƙwarai kuwa.
Kamfanin Mota.ng shine mai maganin ruwan ido akan buƙatar kowace irin motar hawa, domin kamfanin sun shahara wajen siye da sayarwar motocin zamani na a zo a gani a yaba. A kamfanin Mota.ng kana daga kwance akan gadonka zaka iya sayan mota ko ka sayar da motarka ta hannun kamfaninmu na Mota.ng. Kai tsaye ku hanzarta ziyartar shafin www.mota.ng tare da zaɓin kamfanin motar da kake buƙata. Sannan ka danna show contact domin ganin lambar wanda yake da alhakin siyar maka da mota tare da ganin farashin motar da kuma lambar wayarsa. Za ku iya shiga Play Store ko App Store da ke kan wayoyinku domin sauke manhajar mota.ng ku kuma fara amfani da ita nan take.
Madalla da kamfanin Mota.ng da kuma One Stop Import Solutions, domin gani ya kori ji.
A'a, me za ki? Me ya faru? Zulaihat, me ya dawo da ke gida a mazauninki da babbar ƙawar amarya? Kuma rai a ɓace.
Ba dole raina ya ɓaci ba. Ki duba irin kuɗin da na kashe na haɗa kayana na kwalliyan jikina, sai in je in ga mai raba leman gidan bikin a tamfanta ya fi nawa ƙyalli?
Ai dama na gaya miki, ki canza kantin da yake siyayya, amma kin kici. Ku ne ciyawa ba ta ka da ku sai yaƙi.
To yanzu ina zan dinga siyan kaya masu rahusa da inganci bisa amana?
Wannan sai ARA Daddy Textiles. Kun gani? A ARA Daddy Textiles nan ne za ku siya lesi da shadda, atamfa, abaya, jaka da takalmi, kuma ku haɗa kayan lefe aji-aji, kuma za ku iya tara lefenku a hankali ana rubutawa ranar ɗauka sai ku ji daɗi cikin aminci ba cuta Ba cutarwa.
La, ai Ali Rabi'u Ali ne, na san shi.
Ai ba kaɗai a fim dama ya tsaya ba. Dama tun can tsohon ɗan kasuwa ne, yanzu ma haka maganar da nake miki sanyar ɗan kasuwa ne, za ki iya garzayawa ki je wajensa. ARA Daddy Textile yana nan a shago mai namba 1 'yan hula daura da masallacin Ganduje a kantin Kwari da ke Kanon Dabo. Za ku iya zuwa kai tsaye ko kuwa ku sa oda na dukkanin abin da kuke buƙata. Ya zo har ɗakin ku da yardan Allah. Ku neme mu a nambobin waya kamar haka: 08096822711.
Ai ko yanzu zan garzaya in je in siya kaya a gurin shi. Na je ya fara maganar ustazancin na ya ce ya Zulaiha.
Ta ya kake tunanin zan kasance cikin farin ciki bayan wannan tsohuwar ta sa ni gaba?
Ki tafi gidanku. Aikin da kika saba ki je ki a can.
To ai wannan hajiya rashin kunya ne.
Anya ba wani laifi maka wa Ubangiji zai ke jarraba da wannan ya koma kan wani yarinya.
Ta ya zan yi haka?
Ko maza kuna ban mamaki, ko kuma in ce kuna ban haushi da wannan abu.
Kuna gidan biskit? Kin zo kin samu rana zaki shanya yadda kike so ko?
Ke fa kanwata ce.
Kanwa kuma? Na ga ɗazun nan kace mun ciwa da aure a tsakaninmu.
Hasken rayuwa shi ilimi tushen rayuwa ne. Da akwai damuwa in ba ilimi ba rayuwa. Da akwai matsala in ba ilimi ba karuwa. Da akwai firgici in ba ilimi babu samuwa. Kar da mi ganganci mu ba 'ya'yanmu ilimi, shi zai isa mu zama masu ladabi har da biyayya. Shi ilimi yakan sa mutum ya guje wa rayuwar hayinci. Ilimi yakan sa mutum ya guje wa rayuwar zalunci. Kuma ilimi yakan sa mutum ya guje wa rayuwar makirci. Hasken rayuwa ilimi, hasken rayuwa, hasken rayuwa ilimi, hasken rayuwa. Shi hasken rayuwa ne ilimi, hasken rayuwa. Nasara ce a rayuwa ilimi, hasken rayuwa. Mafita ce a rayuwa ilimi, hasken rayuwa. Hasken rayuwa ilimi tushen rayuwa ne. Hasken rayuwa ilimi tushen rayuwa. Hasken rayuwa shi ilimi tushen.